Waye? Masu magana 'yan sa kai ɗin nan, ina suke? Da kuka jefa a rijiya mai mu? Shekara ka nawa?
36.
36. A wanne gari kake?
Funtuwa.
Funtuwa. To wannan ta'addanci da ake ta yi, kai kake da mota, kai kake ɗauko waɗannan ɓarayi, me za ka ce?
Eh, abin da zan ce, wanda ma bai taɓa yi ba ya bari, ya tuba, ya koma ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
To sau nawa aka yi wannan sata da garkuwa da mutane wanda kake zuwa kake ɗauko ɓarayin daji?
Eh, wannan ne na farko. Wannan bawan Allah shi ya ba su namba na suka kira ni. Suka ce in je in ɗauke su.
Ina ka ɗauke su?
A nan Marabar Ɗan Ali.
Eh, su nawa ka ɗiba?
Su bakwai ne.
Su bakwai.
Eh.
To ina ka kai su?
Sun ce in kai su can wajen Musa, sai na sauke su wajen Musa, sannan suka ƙara kira na, suka ce in taho gaba hanyar can gaba, in ka kama hanyar Musa. Sai na gaba, sai na ɗauke su.
A nan ka ɗauke su tare da shi Alhaji Sule?
A'a.
Da waye?
Su dai ɗin guda bakwai ɗin su na ɗauko.
To.
Sai da muka taho, sai suke ce mun za su ban 20,000 in sa mai, ba su samu abin da suke so ba.
To, kun taho kan hanya shine aka buɗe wuta, aka yi musayar wuta da ku da 'yan sanda?
Da mun taho kan hanya, sai muka ga shanu akan hanya, an tare hanya. Shi ne sai na je na bugi gaɓa. Shi ne na sauka, na ruga. Na ruga, sai na ɓalla wani gari 'Yan Tumaki.
Ku nawa kuke wannan harka ta zuwa ɗauko 'yan ta'adda zuwa ya saci mutane?
Eh, ranar da dai na fara zuwa mutum bakwai ne na iske.
Dake, da akwai bindiga?
Eh, suna da bindiga.
To yanzu kai menene ribarka?
Wallahi ban da riba.
To yanzu waɗannan abokanka guda biyu su kuma ya kuke yi da su?
Shi wannan tare da shi muke ɗaukar mota. To shi ne sai ya tura mun namban shi, su wanda suka kira ni.
Shi wannan?
Eh.
Shi ya san 'yan ta'adda. Shi ko?
Shi ne tura masa namba na suka kira ni.
To, shi kuma wancan na kan benci fa, kai ka zo nan. Wannan ƙaton banzan.
Shi wannan mota ce muka ɗauka. Mota ce muka ɗauka da ni da wannan. Da muka ɗauka, sai ya ce ba ta tashi. Sai shi wancan ya kira wannan, ya ce ya taimaka mana, motar mu ta lalace. To shi ne ya taimaka ya kira mai gyara. Da ya kira mai gyara, sai ya ce min wai shi wannan ya gudu da motar.
To, shi wannan shi ma yana cikin mutanen ku waɗanda kuke irin satar motoci da sauransu?
Eh.
To, 4 ga watan Fabrairu da misalin shekarar nan ta 2022, da misalin ƙarfe 4, rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kama waɗannan mutane guda biyu da kuke gani. Haruna Sani, ɗan shekara 37 da yake Sabarawa, ƙaramar hukumar Kusada, da Bishir Ma'azu, wanda ake ce masa Ƙaura, ɗan shekara 20, wanda yake zaune a garin Sukuntumi da ke ƙaramar hukumar Kankiya. Su ma suna cikin ƙungiyar 'yan sa kai. Sun ga wani bawan Allah, wani Bafulatani, da ya shigo cikin kasuwa, kuma suka ga ba su yarda da shi ba, kamar yadda suke wa 'yan sanda bayani. Har ɗaya daga cikinsu ya mare shi, shi ma ya rama. Daga ƙarshe suka ɗauke shi suka kai shi bayan gari, suka yi masa bugun kawo wuƙa, suka kashe shi, kuma suka samu wata tsohuwar rijiya a cikin daji suka jefa shi. Lokacin da muka samu rahoto, jami'anmu sun gudanar da bincike, wanda a waɗannan mutane su suka ɗauki 'yan sanda har cikin dajin nan suka nuna inda suka jefa gawar mutumin nan. Lokacin ma jiki ya ma ya fara wari, sai da aka nemo ma'aikatan lafiya aka saka magunguna, sannan aka iya shiga cikin rijiyar nan aka fito da shi. Ya sunanka?
Haruna Sani.
Yi gaba. A kai nake tambaya, sunanka? Ka buɗe bakinka.
Haruna Sani ne.
Shekara ka nawa?
27, 37.
37. A ina kake da zama?
Nan
Kusada.
Sabarawa.
Sabarawa. To me ya faru?
Faruwar da ke akwai, Ranar Juma'a, ina isowa ranar Juma'a, Wani abokin aikin mu ɗan vigilante.
Buɗe baki.
Ni dama farkon aiki na bai sa kai vigilante ne. Ina aiki Rima, ina aiki gidan mutum ɗaya, ƙaramar hukumar Kusada, ina aiki. To aiki Rima sai aka riƙa shigowa ana masa sata. Mai girma Ɗan Isa sai nemi alfarma wurin Sarkin Fulani a ɗan Bebeji. Mu baro ƙaramar hukumar shi taimaka masa, riƙa kama masa aiki Rimaye. Muna
Tambayar da aka yi ma baka ansa ba, kana ta wani labari. Wannan bawan Allah da ya shigo kasuwa, me ya faru?
Faruwar da ke akwai akan wannan bawan Allah wanda ya gabata ranar Juma'a. Mu dai na shigo kenan, na aje mashin ɗina, ina aje mashin ɗina, wani mutum ɗan garinsu wanda muka taɓa kama shi dama da laifin sata ya zo yake yantar da shi na tsaye rumfa. Ina zuwa rumfa sai ce man zo mu tafi. Na ce ina za mu? Sai ke ce man ka zo mu tafi, mutumin nan an sako shi ya dawo. Na ce to da aka sako shi ya dawo buge da.
Wane ne aka sako?
Shi wancan wanda muka taɓa kama.
Ya sunan shi?
Ɓarawon wanda muka
Ya sunan shi?
Ya faɗi mana sunan shi. Sunan shi.
A ina aka taɓa kama shi?
A Tsuntsaye.
Me ya sato?
Akuya ya sata.
Ya sata.
Eh.
To shine yanzu da kuka sake kama shi, shine kuka fita da shi bayan gari?
Eh. Eh.
Eh, faɗi mana ya kuka yi.
Da muka kama shi, sannan muka bincike, sai faɗi mana shi babban ɓarawo ne a unguwarsu. Ya ce to daga yau bari mu kira jama'a da muka fara shi. To kar ka ƙara, ka yi haƙuri daga yau, ka yi wannan abu bai da kyau. Ana nan sati ɗaya ga na biyu, ina isowa wannan mutum wanda muka kira suka zo, da yake ɓangare ɓangare ne, sai ce ya ɗan yankin su ne, shi ya san shi, ka san shi, ka san shi, to shi kenan magana ta riga nan. Kawai ina da isowa kasuwa sai ce man Haruna, mutumin nan ga nan ya an sako shi ya sako. Sai nake ce mishi to ni ya zan in je in tasan mashi, ina ruwana da shi? Ku haƙƙin ku ne. Ya ce ku taimake mu ku kama shi, ku je ku bincike shi. An yi sata bayan kun sake shi, bayan ya dawo satar da aka yi, ya saci awaki guda.
Da kuka kama shi, yana kuka kai shi, malam?
Na?
Yawwa.
Da muka kama shi bayan gari muka tai da shi.
Sai aka yi yaya?
Da muka fara dukan shi sai na dawo in nemi wannan wanda ya bani aiki.
Kuka fara dukan shi, aka yi yaya?
Aka ɗaure shi da faci roba.
Kuka kashe shi?
A sannan ba a kashe shi ba, ni sadda na baro su in zo in kira wannan wanda muka yi aiki da shi, wanda ya bamu aikin shi, shi na zo in nema.
A daina yin ƙarya.
Wallahi.
Kana ji na, mutumin nan zama kuka yi kuka buge shi ko? Bacin kun buge shi a wurin, kuka kashe shi, sannan kuka nemi tsohuwar rijiya kuka jefa shi. Haka aka yi?
To shi.
Wane ne ya kai 'yan sanda rijiya da aka jefa shi?
Ba wanda ya je mu.
Ku kuka je kuka nuna?
Kwatance aka yi. Kuma wanda aka yi kwatancen shi ɗan garin su.
To yayi kwatance aka yi. Kai, ba mu labari, ya sunanka?
Bishir Ma'azu.
In ka aka tsaya ai ba a gama ba.
Bishir Ma'azu.
Eh.
Ranar Juma'a muna zaune ran kuma sai Haruna ya zo mana da wani, sai muka ce haka, sai ce barawo ne. Sai muna dukan shi za a kashe bayan gari. Muka duke shi, aka ɗaure shi, sai muka baro shi da wuta, muka baro gurin, sai muka tafi gida. Sai zuwa can bayan kwana 2 sai muka haɗu, sai suke ce mana ba sai mota sai ma jefa shi rijiya.
An jefa shi rijiya. To yanzu tambayar da zan muku, ku a matsayinku na mutanen gari, a bar ma maganar sa kai ko vigilante, idan kuka kama mutum da kuke zargin cewa mai laifi ne, ina ya kamata ku kai shi?
Kuma 'yan sanda.
To me yasa za ku buge shi?
Sadda.
Saurare nika ji, a wace doka aka ce idan mutum ya saci akuya a kashe shi? Mu ɗauka ma bawan Allah nan, kuma akuyan nan fa ba fa zancen a ranar ba ne, a ranar da kuka gan shi a kasuwa kuka gan shi, ko kun gan shi da kayan sata?
Ni ban san abin.
Tambaya ne maka, ka ji tsoron Allah.
A lokacin ba mu gan shi da kansa.
Ba kayan sata ba ku gan shi ba da komai, kawai ya zo cin kasuwa kuka tare shi kuka ce ai da ya taɓa yin satar akuya. Yanzu a ina ne ya ilahu aka ce idan mutum ya saci akuya a yanke masa hukuncin kisa? Ya za mu zauna lafiya idan kuna yin wannan abu?
Tun da Allah da halicce ban taɓa wannan abu.
Sai yanzu.
Kaddara ta cin mana, amana ta aka ci. Wannan mutum wanda ya kama hannuna ya nuna man shi, kaddara ta shi ya ci amanar mu.
To ko mu jami'an 'yan sanda ba a ce in mutum ya saci akuya ka kama shi da duka ba, balantana har ka kashe shi. Ya kamata ku san doka, kuma shi yasa gwamnati ta ce ta hana duk wani aiki na 'yan sa kai.
Ai mun dama tsakani ga Allah hito da sa kai.
Jiya Laraba, misalin ƙarfe 1:30, sai jami'an 'yan sanda.
Yadda ka sha jiya har yanzu bata sake ka ba ne?
Lafiya lau nake.
To ai na ji muryar ka ne. Ka yi magana.
Mura ce nake.
To.
Jiya Laraba, misalin ƙarfe 1:30 na rana, sai jami'an 'yan sanda tare da 'yan banga suka je kasuwar suka same ni. Suka kama ni da wa'annan magunguna.
Eh?
Suka kama ni da wa'annan magunguna.
Wannan? Da me da me?
Da Valium da fari.
Ɗauko mana, ina Valium? Ɗauko shi. Ina farin?
Sama.
A'a, waccan za ka ɗauko mai yawan. A ɗauko mai yawan. Waccan, me yasa ba ka so ka ɗauko jan ledar? Eh, ɗauko shi mana. Yawwa, to ɗaga. Da me kuma?
Da wannan.
A wannan ai sha kake ko? Wata ka ɓalla ce ka sha. Ba ɓallawa kai ka sayar? Ɓallawa kake ka sayar? Da wannan? To yanzu ka kai shekara nawa kana wannan sana'a?
Misali, kamar yadda na yi bayani, shi wannan ban wuce shekara 15 da fara shi.
Shekara nawa? 15?
15, amma shi wancan tun ina riƙewa ga hannu.
Kake sayarwa tun ana baka kake Kake sai da, ka sai da Cafenol, ka sai da Panadol, kuma ka sai da Tramol.
maganin masassara da ciwon Yawa, baka. Yawa, Cafenol, Panadol.
Eh mana.
Tramol, ai, shi da ni ban ma da jarin tramol.
To yanzu akalla ka je police station sau nawa?
Na je police station da yawa.
Da yawa. To NDLEA fa?
Na ce maka na je sau biyar. Wajen NDLEA. Na gaya ma irin ɗaurin da suka min.
Na ai ya fi sau biyar. Na kira PRO na NDLEA ya ce akalla ba ƙasar ba ka je wurinsu ya fi sau 10. To gidan yari sau nawa ana kai ka?
Sau huɗu.
A'a, ka dai bayani. Ka je shekara 3 da rabi rabi sau nawa?
Shekara 3 da rabi sau ɗaya.
To.
Shekara biyu biyu sau biyu. Wata 6 sau ɗaya. Haka ne bayani.
Wata 6, wanne gidan yari da wanne gidan yari ka je?
Shi nan babban gida ne ba inda.
Babban gida.
Eh.
Yanzu wannan ƙwaya kana sha?
Ina sha.
Kana sha, wacce kake sha?
Ina shan abin nan, tramol.
Tramol.
Lara kai.
‘'Ya'yanka nawa?
‘'Ya'yana 10.
10. Akwai wanda yake shan ƙwaya?
Akwai.
Akwai masu sha. So abin naka har ya zama akwai a zuri'arka, kai ma akwai mai sha. Kaga wannan alamu ne na cewa abin da kake yi ba shi da kyau. Duk abin da kake yi, yadda kake lalata 'ya'yan wasu, kai ma Allah ba zai bar naka ba. Kuma an yi, an yi duk abin da 'yan sanda za su yi da jami'an tsaro, ƙarshe dai su ɗauke ka su kai ka gaban alƙali ko? To sun kai ka, sun kai ka, sun kai ka, sun kai ka. Ka je ka yi shekara 3 da rabi, ka yi shekara 2, ka yi shekara 2, ka yi wata 6, ka yi wata kaza. Har yanzu baka san annabi ya faku ba.
To, ranka Ni abin da nake so, kamar yadda aka kawo nan gaban jama'a, gaban ma'aikata, Duniya za a sa duniya ta sani, ta gani, wanda ma bai taɓa gani ba ya gani.
Ya kake so yanzu a yi da kai? Da duniya ta ganka.
To in Allah da wannan ya zame min ishara kuma ya zame min shaida, in Allah da na bar sai da magani. Amma zan Ba yaudara.
Wannan yaudarar mu fa kake yi. Abin da gidan yari bai ma ba, wannan teburin ba zai ma ba.
Jama'a,
To wannan jin ka, jama'a su zama kana so su tausaya maka ne? A'a, haka dai mana, ai yanzu bayanin da kake yi, so kake yi, tsaya da Allah, wannan duk wayan an sha yi mana nan, mun san shi.
na barin da
Abin da gidan yari na hukunci wanda dokar ƙasa ta ce ai maka bai ma ba, sai wannan ne zai ma.
A ranka ne, duk wannan ma ni bai ma da kamar yanzu nan da aka tara nan wurin, duniya za ta sani
cewa kana harkar ƙwaya.
To in Allah da wannan, da wannan na bari. Amma me?
Idan mutanen gari sun ganka da ƙwaya su yi maka mai? Ci gaba.
Yawwa.
Amma me?
Wannan da wannan na daina. Amma ina da license tun lokacin da aka kama na dawo ban canja ba. Dan na canja license ɗina.
Na me? License na me?
Na pharmacist.
To, kana da ilimi na pharmacy?
Ni da tun da nake riƙewa, tun ina da approval.
Ka yi makaranta? Ka yi makarantar magani? To ya za ka zama kana da license da za ka yi ta'ammali da ita? Ana jin ka.
To a matsayina
Ina gangare ana min gyaran mashin. Ya ce min da Allah yana Bakori, in zo garinsu da Allah ya gashi nan ya taho.
Shugaba ne na Vigilante Group namu kenan. Na tashi na taho ina ƙoƙarin kare Alhaji da sauran jama'an gari. Muna ƙoƙarin kare shi.
To shi Alhaji me laifin shi?
To ni tsakani da Allah ni ba ban san laifin shi ba.
A'a, za a kashe mutum ba a ce ga laifinsa ba. Da kake ta kare shi, karewar me kake mishi?
Ai dan yawwa, karewar da nake da na zo faɗa ma na fara yi. Da na kama faɗa na ce ya za ku zo ku samu mutum har ku ce za ku abin nan shi, za ku kashe shi. To har Allah ya kawo shi Murtala shugaba. Na zo nake cewa shugaba ya suka ce mun in zan ce su yi haƙuri dan Allah dan Annabi kada ku kama mutumin nan. Suka ce wallahi ban isa ba. Kuma duk sun rufe fuskar su har ga Allah ban san su ba.
Ya za ka ce baka san su ba har aka yi maka waya?
Eh, ai wannan shi shugaba.
‘Yan uwanka, kai ji mana, ‘yan uwanka su kirawo ka, kai ba sa kai kake yi ba.
Ni dan bijilanti ne.
A ƙarya ne, ‘yan sa kai ‘yan uwanka suka kirawo ka, kuma kai ne shugabansu.
To shi Murtala
Kuma da suka zo mutanen gari su suka ce ma ka tafi da Alhaji. Ko waɗanda suka taru za su kashe shi saboda sun fi ƙarfin mutanen gari suka ce ma kai wane tafi da bawan Allah nan kar a kashe shi.
mutane domin Allah tsakanina da to ai yawa shine na ce masu to dan Allah dan Annabi jama'an waɗannan mutane dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri kada ku ɗauki mutumin nan.
Me ka ce da aka ce ma ka tafi da shi, me ka ce? Me yasa ka tafi ka bar shi? Amma yanda kake faɗa ɗin in ba da kai aka kashe shi ba.
Tsakanina da Allah a yanda nake faɗi ni tsakanina da Allah ko ganin kai na rantse da girman Qur'ani ko ganin gawa shugaban faɗi Allah na sani na san yana ganin to saboda haka yawa to na yi ƙoƙari na cewa Alhaji
Ai ba rantsuwa muka ce kai mana ba ana. Ana maganar an baka mutum a matsayinka na shugaban yan eh wait, tsaya da Allah. An baka mutum, mutumin da kasancewa za a kashe shi ko a matsayinka na shugaban yan bijilanti, in ka san baka da dama me ya kai ka garin?
a Murtala ya kira ni na zo kuma ya zo shi ma ya ƙoƙarin shi akan haka ya zo shi ne shugaba na garin nan misali na zo ina ƙoƙarin haka yawa shi ba Alhaji Magaji, Alhaji Yusuf yake Yusuf Kuregi shi wancan abin nan sai kashe shi.
Me Alhaji Magaji? Alhaji Yusuf Magaji. Me laifin me ya muku?
To ni wannan ban san laifin da ya ba domin Allah tsakanin da Allah ban san laifin da ya ba kuma na yi ƙoƙarin tarewa akan haka tsakanina da Allah ba su yarda ba suka ce he dai idan za mu tafi da shi za mu tafi da shi.
Me yasa gwamnati da ta ce ku daina ba ku daina ba wannan aikin sa kai?
Wani to ai ba ne aka ba na ce maka ni fa ana gyaran mashi aka kira ni.
Me yasa baka daina aikin sa kai ba? Me yasa an ce ku bari ku ki bari?
To ni wannan a lokacin da aka yi yau kwana 10 da yin abin nan.
To me ya ce Allah waye suka kashe shi?
Tsakanina da Allah na ma ban sani tsakanina da wanda ya halicce na Allah in banda ma da na zo na tsakanina da wanda ya halicce na Allah ban sani.
Su waɗancan ƴan uwanka dukansu su ma baka san sunansu ba. Kai kaɗai kake yin harkar sa kai?
Wani shi ne na ce maka wannan ni ba saka nake bugu vigilante group
Tambaya ka nake yi. Kai kaɗai kake yin harkar sa kai tunda ka ce duk sun rufe fuskar su. Kai kaɗai ne yanzu fuskar ka dan an gane ta, su sauran baka san su ba.
wasu
Eh, tambaya nake ka bani ansa.
ni dai dan Allah zan faɗi kuma Allah ya sani.
Ba dan Allah kake faɗi ba, ƙarya kake yi, kai munafiki ne. Ba dan Allah kake faɗa ba. Kai kaɗai ne yanzu fuskar ka saboda ta fito fili aka gane ka, ko kuma a'a su sauran su ma yadda ka faɗa suna raba fuska saboda haka ba wanda ya san su. Ka ansa wannan tambayar.
To tsakani da Allah ni tsakanina da Allah tsakanina da Allah ban san su to ban san su ba ne.
Kiran Allah kake ta yi amma baka faɗa gaskiya. To shikenan ka je ka zauna.
Nake sayarwa.
Za su kai 45 haka aka ce.
Mm.
To, a ina kike da zama?
Nan da muke zaune.
Cikin dajin Ɗaha?
A
To, a can wajen Ɗan Musa.
Dara na ta haka da mu tashar transformer haka gidajen mu na haka bakin kwalta gab da hanya.
To, an ce ke kike bawa Sani Mohindinge asiri.
Ba gaskiya ba ne. Ni dai na yi mai girka.
A'a, kin masa girka.
Na yi mai girka.
To,
Kuma ni ciwo ya sa na yi mai girka. Bai da lafiya. Kuma lokacin da na yi mai girka tsakanina har da Allah zan koma ma Ubangiji. Sannan ana cikin zaman lafiya.
Kika yi mashi wannan girkar.
Eh, ni ba mutum ɗaya ba biyu ba ana kai ma waɗanda ba su da lafiya. Ana musu taimako na magani wanda bai da lafiya. Ni dai maganin da zan yi ke yi na ciwo.
Yanzu wancan naki ne?
Wannan na wanda tsakanina da Allah.
Ɗaga mu gani. Wannan shi ma duk girkan ne?
Wannan kasuwa na saye su. Nan na saye su ₦50 50 ana jiƙawa ana haɗawa maganin farin jini na ƴan mata.
Me ake yi da su? Maganin farin jinin 'yan mata.
Eh, ko me aka bani wannan
To, ita girkar ya ake yin ta?
Ita girka yadda ake yin ta kamar in kamar iska ya shahe mutum.
Ya je Eh, ya je asibiti, ya je abin sai ya ce sai ya tadda an kai ma wata yarinya.
To shi iska ta taɓa shi ne? To amma ai kin san Sani Demo Dangi ai dan ta'adda ne mai kashe mutane.
Sannan ana cikin a gyara na farko. Tunda na yi mai aiki ba wannan lokacin ba ne. Lokacin da ɗaɗɗaya ne ni.
An ce har yanzu yana zuwa, kuma ba shi ba. Har maganin bindiga kina ba su.
Wallahi, wallahi.
Da laya bata.
Na rantse da Allah in na san yadda za a yi haɗa laya ɓata, Allah ya shi a rai. In na san yadda za a Girka shi kaɗai na sani, wannan kuma har mata.
Sai girka. To mun gode, je ki zauna. Mun gode, je ki zauna.
Har mata.